Ana so mutumin da za ka yi alaƙa da shi ya zamto nagari. La tusahib illa mu'minan wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Kada ka yadda ka yi abota sai da wanda yake mumini. Kada ka yadda wani ya sa hannu a akwashinka ku ci tare sai wanda ke kiyaye dokokin Allah, domin zai iya tsindima hannunsa ba bismillah, shaidan ya samu dama ya shigo ya ci. Zai iya ci da hannun hagu, shaidan ya sa hannu shi ma a ci da shi, ko an yi bismillah kuwa. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma a kasuwanci ba yake faɗin amfanin alaƙa da mutum nagari. Misalin wanda ke alaƙa da nagartaccen bawa kamar mai abota da sayar da turare ne, ko dai ya ɗan san maka ko kuma zama da shi ka sha ƙanshi. Amma ƙur'ani ya ce waɗanda suke ba nagari ba ma kada ka yadda ko zama tare da su ka yi, musamman idan suna yin halinsu na laifi. Allah ce fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairihi innakum idhan mithluhum wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar. Abokin damo guza ne, zama da madaukin kanwa ko ba komai ba ya sa kanka yayi kura. Wallahu ta'ala alam. Ko istijarur rajul salih, ka san wato dukiya idan ta haɗu da nagartaccen bawa malam tana amfani wa mutane. Yanzu wani idan ya yi kuɗi kawai sai ya ga bari ya biya kuɗi ya tafi Ingila ya je ya kalli ƙwallon Manchester United. Wannan kuɗin da nagari ne ya same shi, sai ya ga ya ci kuma ce bari ya ciyar da miskinai 1000, zai ciyar da su. Shi yasa manzo Allah ke cewa ni'mar rajul salih, ni'mal malu salih lirrajul salih. Ma dalla nagartacciyar dukiya ta shiga hannun mutum nagari. Wa qaulillahi ta'ala, ga abin da Allah madaukakin sarki yake cewa inna khaira man ista'jarta alqawiyyul amin. Mafi alherin wanda ka ɗauki ƙodago babu kamar alqawiyyu mai ƙarfi, al'aminu kuma amintacce. Waɗannan su ne qualities da ya kamata duk wanda za ka ɗauka a matsayin wakilinka ko ka sanya a matsayin jagoranka ko ka ɗauka a matsayin ɗan ƙodagon da zai maka ƙodago ka kula da su. Alƙawiyu al'amin. Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi ta ne a cikin jerin gwanan ƙissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, walamma warada ma'a Madiyana, ko da ya zo wani guri da ake shayar da dabbobi a garin Madiyana, sai ya sami mutane suna jan ruwa, amma kuma sai ga wasu 'yan mata guda biyu su sun wato ƙaurace wace cakuɗa da maza. Ya tambaye su, sai suka ce masa ai ba sa so su cakuɗa ne da maza, kuma babansu mutum ne wanda yake dattijo nagari. Ƙarshe me ya faru? Bayan ya shayar musu da dabbobinsu ko sai ya koma zuwa gindin inuwa, ya yi addu'a ya ce ya Allah, ni dai kan wannan alherin da ka sauko min ina da buƙata, ko ba haka ba? Allah ko ya amsa addu'arsa. Wannan yana gwada cewa Annabi Musa shi karan kansa a lokacin ya sa rai ko a cikin abin da ya gani na nagarta na waɗannan yara. Wannan kuma ba laifi ba ne ba. Don yanzu ko shehin angonku ya ga yarka ya ce yana so, sai ka ce malam ya zama mutumin banza? Ba wani abu. Zuina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara, kuma cewa aka yi duk abu sai abin da ya baka. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna. Ana haka ko sai gashi waja'at ihdahuma tamshi ala istihya. Kaga sai ta ƙara ƙawatar da shi. Dama kyan mace kunya ga fata malam. Ka san wato mace ta zamto wata wawuya wawuya marar waye wayo, shi karan kansa wani quality ne. Amma mace ta zamto mai wayo da dabara, idan ta a buɗe kamar namiji, Za ka yi da kafa da malam. Aikin mace ta rana a dan mata wayo ko? Kai ma kuma ta dan maka wayo, shikenan mene?